Shin me mata suka ɗauka a matsayin cin zarafi? A wata tattaunawa da DW Hausa ta yi da wasu daga cikin mata daban-daban, sun bayyana mana ra'ayoyinsu, yayin da wasu ke cewa a tsare su kan hanya domin yin zance, suna kallon hakan a matsayin cin zarafi, yayin da wasu da yawa daga cikin mata ke lale marhaban da hakan, ganin cewa za su iya yin gamdakatar da abokin rayuwa kan hanya. Wasu matan ma cewa suke yi ba sa jin daɗin irin yadda wasu maza ke zaman majalisa tare da saka musu ido suna fassara rayuwarsu, suna kallon hakan a matsayin cin zarafi. Har a gidajen aure ma mata da yawa sukan fuskanci irin wannan cin zarafi kala-kala. Wata matashiya mai suna Rafi'a da ke zaune a garin Bauchi ta bayyana mana cewa zaman majalisa ya taɓa kawo tsaiko a gurin neman aurenta, yayin da suka bayar da mummunar shaida a kanta na cewar tana yawon banza, inda ta ce ita aiki take zuwa ba yawon banza ba. Kazalika wata mata mai suna Ruƙayya Shema da ke zaune a jihar Kebbi ta bayyana wa DW Hausa cewa wasu da yawa daga cikin matan aure sukan fuskanci irin wannan ƙalubalen kala-kala a rayuwar aurensu, domin kuwa ta taɓa fuskantar irin wannan cin zarafi, yayin da mijin da ta aura idan ya dawo ya riski cewa bata ajiye mishi abinci ba, yakan hauta da duka, bayan kuma ba shi ke bayar da kuɗin cefanen ba, ita ke fita tana nemowa a gidajen da take aikace-aikace domin ta ciyar da 'ya'yansu, amma a hakan muddin ya riski bata ajiye mishi abinci ba, zai hauta da zagi. Masana akan halayyar ɗan adam Dr. MB Nuhu Yakubu ya bayyana mana cewa sam cin zarafin 'ya'ya mata ba abu ba ne da ya dace, kuma yana kira ga masu irin wannan halayyar da su yi nadama su dawo kan turba tare da canza halayyarsu tun kafin lokacin nadama bai riske su ba, yayin da za su tadda wani daga cikin mazaje suna kwatanta irin wannan halayyar ga wani daga cikin ahalinsu. Shin menene ra'ayinku akan cin zarafin 'ya'ya mata da wasu daga cikin mazajen suke yi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.